Sannan kuma sai ka san alqawaid al-fiqhiyya, su kuma ƙa'idoji wanda za a baka ƙa'ida, wannan ƙa'idan za ta shiga cikin babin sallah, babin azumi, babin zakka, babin hajji, babin aure, babin kasuwanci. Ka fara samun formula kenan na fiqh. Sannan kuma sai a zo kan al-ashbah wan nazair, al-ashbah wan nazair al-fiqhiyya. Ita ma wannan ƙa'idoji malamai za su dinga kawowa, wanda tun sanda muke karatun Muwatta na ce inda a ce za a samu wani mujtahidi ana karatun Muwatta, za ka dinga samun matsalolin da al-Imam Malik yake kawowa na al-ashbahu wan nazair a ciki. Zai ce wannan fatawar mun ba da ita a nan, duk da yake a cikin kitabus sala ko kitabul hajji ko kitabul zaka mun faɗi wani magana makamancin haka, amma ya saba saboda kaza, sun ashba, sun yi kama da juna. Zai dinga ba da ka'idoji wanda yake bambancewa. To banda wannan da akwai alfuruq alfiqhiyya. Alfuruq alfiqhiyya ita ma Imam Malik yana yawan yi, yana yawan kawowa a cikin al-Muwatta al-Imam Malik. To banda wannan, abu na ƙarshe, ka haɗa alfuruq alfiqhiyya da al-ashbah wan nazair, saboda suna da alaƙa da kamanceceniya da juna. Abu na biyar shine maqasid at-tashri'. Littafai uku wanda babu makawa ka san su game da maqasid at-tashri'. Littafin al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, I'lamul Muwaqqi'in. Littafin a wannan malamin mai al-Imam al-Qarafi mai Zakira, yana littafin Anwa'ul Buruq fi Anwa'il Furuq. Littafin al-Muwafaqat na al-Imam Shatibi. Wa'annan tafai za su koya maka menene maqasid at-tashri'. To a yayin da ka san sunan fiqhun, fiqhun khas, fiqhun am, fiqhun muqaran, ka san usulul fiqh, ka san al-qawaid al-fiqhiyya, ka san maqasid at-tashri', ka san al-furuq da al-asbab wan nazair, to a nan wurin ka tattara abubuwan da ka san su, yanzu ne kake faqihi, kake mai fahimtar me Allah yake nufi da addini shi. Ba ma gaba ɗaya ba a gama fiqhun ba, an ɗan fara taɓa usulul fiqh dai tukunna, shi ma ba a gama ba. Alhamdulillah, an fara samun alƙawarin fiqhiyya na Sheikh Sa'adi, Allah ya ji kanshi, shi ma ana ɗan fassarawa. Ga ma maganar maqasid tashri'i, wannan ma ba a zo kan shi ba. Maganar al-asbab wan nazair ba a zo kan shi ba fa. Maganar al-furuq al-fiqhiyya ba mu kwankwasa ƙofar shi ba. Wa'annan ne guda uku nan an ɗan fara taɓawa, su ma dai ba a dai gama fahimta ba. Duk wanda ya kai risala sai ya gudu ya bar makarantar, duk wanda ya kai askari sai ya gudu ya bar makarantar. To ko mu dawwana mutum ya kai tukunna yanzu ya fara. To wa'annan su ne abubuwan da za a samu. Idan aka samu, to mun samu faqihi. To idan kana so ka gane meye alaƙan hadisi da fiqhu, sai ka tattaro wai menene yake mai da mutum faqihi tukunna, wa'annan abubuwan guda biyar ko? To sai ka ce to meye alaƙan fiqhu din da hadisi, meye alaƙan usulul fiqh din da hadisi, meye alaƙan alqawaid fiqhiyya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, meye alaƙan maqasid at-tashri'i da hadisi, meye alaƙan al-furuq al-fiqhiyya da al-ashbah wan nazair da hadisi. Idan ka gane alaƙar su, sai ka gane ashe muna dimuwa ne da muke ƙoƙarin haɗa karo, mu ce ai wa'annan yan fiqh ne, wa'annan yan hadisi ne. A'a, ba a dai fahimta ba ne. In shi ɗan hadisin ya fahimci hadisin, ba zai yi karo da ɗan fiqhu ba. In ɗan fiqhu ya fahimci fiqhun, ba zai karo da ɗan hadisin ba. Saboda waɗannan abubuwan guda uku wanda za su mai da mutum faqihi, duk an yi extracting ɗinsu, an tsamo su ne daga Qur'ani da hadisi. Duka waɗannan ɗauka da hadisi, babu abin da aka ɗauko wajen Qur'ani da hadisi. Da haka idan ka ga to malamin fiqhu ya faɗi wata magana wacce ce karo da Qur'ani da hadisi, na farko dai ka fara tabbatar da cewa ta yi karo da Qur'ani da hadisin kuwa, anya ba ta kwakwalwar ba ce sai karo, ta yi kai ne ka buga. To shi kenan, idan aka samu lalle wannan maganan ta yi karo da Qur'ani da hadisi, ga sauran malamai ga yadda suka faɗa ya yi daidai da Qur'ani da hadisi, wannan ya saba. To a nan wurin ba fiqhu ba ne ya laifi, malamin ne ya yi kuskure.
Shi ma ba za ka ce ba fiqhu ne, ba laifin fiqhu ba ne, malami ne ya laifi, a'a. Sai dai ka ce malami ne ya kuskure. Ibn Taymiyyah ya yi littafi Raf'ul Malam anil a'immatul a'lam. In za mu wa malamai adalci ba za mu dinga zargin su hakan nan ba. Sai mu ce a'a, wannan saɓani da aka ga wannan matsalan ta fiqhu ta saba wa hadisi ba laifin fiqhu ba ne, dan annabi ne ya ce ayi fiqhu. Ba za ka ce annabi ya ce ayi laifi ba. A'a, sai ka ce ba laifin fiqhu ba ne, malamin da ya faɗi maganar shine ya kuskura fahimta. Sai a ce eh, Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya yi kuskuren fahimta a nan, shikenan lafiya. Amma ba a ce to ai ka ji irin ta, ai tsiyar fiqhu kenan, a tsiyar ka dai kenan. Eh kware kuwa, eh kware kuwa, tsiyar ka dai kenan. Amma shi fiqhu annabi ne ya ce ai, annabi ya taɓa cewa ayi tsiya. Dan haka sai a ce ta yiwu malamin ya kuskure. Dan haka asali idan ka kalla menene alaƙa tsakanin fiqhu da hadisi, sai ga cewa wato inda an fahimci hadisin yadda ya kamata, an fahimci fiqhu yadda ya kamata, tambayan ma bata taso ba. Eh, domin ai ana so ne idan Qur'ani ya zo ka fahimce shi, idan hadisi ya zo ka fahimci hadisin, to sai aka yi maka tsari ga yadda za ka fahimta. To me ya mushkila a ciki? Dan haka annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ake tambayin shi, shin Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ku da wani abu ne na ilimi wanda bai ba sauran mutane ba? Shin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya keɓance ku da wani ilimi wanda bai ba sauran mutane ba? Sayyidina Ali ya ce a'a, babu abin da ya keɓance mu da shi sai dai fahimta, sai dai fiqhu da Allah yake ba wanda ya so daga cikin bayin shi, sai kuma abin da ke cikin kuɗin takobi na. Sai ya zaro takarda, ga abin da ke cikin kuɗin takardan, kisasi ne da diya, diyan kaza kaza, diyan kaza kaza, wannan kuma kowa ya sani. Yace sai dai fahimta wanda Allah yake ba wanda ya so. Shi yasa ya kasance da akwai fiqhu din tun zamanin sahabbai suna fahimta. Za a yi abu a ce eh, wannan ya ce haka annabi yake nufi, wannan ya ce haka yake nufi, eh kuma haka samu sabanin fahimta na fiqhu. Da haka abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa a ce mutane ba za su tunani ko su fahimta ba. Dole ne rayuwa ta kasance a haka, da Qur'ani da hadisi su ne asali, kuma dole a ba malamai dama su faɗa mana me Qur'ani da hadisin yake nufi, to shine fiqhu. Wa illa duk wanda ya kirkiri wata bid'a in ka tambaye shi dan me, zai ce ai Allah ne ya ce, annabi ne ya ce. Eh mana, duk wani ɗan bid'a ne dalilin ka, yana da dalili. Amma in ka tambaye shi magabata sun aikata, to sai ya fara ma kama kame. Da haka ashe in muna son zaman lafiya shine ga Qur'ani ga hadisi, amma akan fiqhu da fahimtar magabatanmu na ƙwarai. To shikenan sai ga ashe ba ma faɗa ake da juna ba, Qur'ani ne da hadisi an kawo, yanzu malamai sun ce ga yadda Allah yake nufi, shikenan mu ma mun yadda tunda malamai sun ce haka Allah yake nufi. To wani lokaci sai malamai su saɓani, shikenan Allah ya ce za a yi alola, fasilu wujuhakum, wanke fuska ko? Sai waɗansu malamai su saɓani, sai wani ya ce idan ka zuba ruwa a fuskanka kawai ka ɗibi ruwa ka zuba kawai, ko ka sa hannunka a famfo kawai kai haka ka wanke hannu. Sai wani malamin ya ce a'a, ai sai an cuɗa wa dalku da cuɗawa shine ka wanke. To kaga nan ne za a ce to sabanin fahimta ya zo. Sai ga a mazhabar Shafi'iyya sun ce ai wankewa ba sai an cuɗa ba. Da haka za ka iya gani ko ka je umra ko aikin haji, ka ga wani balarabe yana alula ya buɗe famfo ya yi haka da hannu kawai, ya ne kafafun shi ya yi haka, ya jujjuya kafafun kawai, ya saka masa famfo kawai ya gama shi kenan. Saboda su a mazhabar su waddar ku ba wajibi ba ne. Mu ko yanzu ka gani za a yi sallar azahar, ka gani liman ya je ya buɗe famfo ya haka da fuskan shi, ruwa ya taɓa, ya zo wanke hannu ko ya yi wa famfo haka, ya zo wurin wanke kafafuwa ko ya zura kafafu ya haka ya haka, ya zo ya ce a daidaita sahu. Kaga ai mutane za su ja baya su wani sahun ko? To shi kenan. To shi addar kuɗin a wata aya ce aka ce waddalku?
Ka faɗa min, kai da kake bin limamin sallah, a wata ayar ce aka ce waddalku? Ka kawo min. Fafsilu wujuhakum ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Abinda aka faɗa kenan, ba a kawo waddalku ba. Na'am. Dan haka kalmar da ta zo a ayan fagsilu, ku wanke, ku wanke, kalmar wankewa sai an cuɗa ne ya zama an wanke ko ba a cuɗa ba an yi wanki, shine tambaya. Sai ka ji an ce kan ai na yi shanya aka fara ruwan sama, wallahi ruwan sama ya wanke mun kaya na tas, ai bai cuɗa ba, amma kuma ka ce ya wanke. Shi ne sai ka ba yaro kayanka ya wanke maka, sai ya tsoma, sai ya tsani, sai ya shanya, sai ka ce ya baka wanke min kaya ba. To amma kuma ɗazu ka ce ruwan sama ya yi wanki kuma bai cuɗa ba, yanzu kuma yaro ya ma wanki shi ma bai cuɗa ba, ka ce bai yi ba. Kenan kalmar fagsilu ku wanke, fagsilu ga tala ya zo a Qur'ani ku wanke, to yaya za a fahimci ga tala ɗin? Sai aka shi yasa dole a koma wurin malamai, ya zama wajibi. Sai malamai su zo, sai ga wani malamin ya ce a'a, ai da akwai hadisi ya zo wa dalaka a zira'ahu, wani zai ce to ai hadisin wa dalaka zira'ahu bai inganta ba. Eh, da akwai hadisin dalaka, to ne shaka bai inganta ba. Rikicin nan bai kare ba kenan ko? Sai malikiya su ce kai malam, in fa za ka yi wanki sai ka cuɗa, in baka cuɗa ba wankin ka bai ba. Shafi'iya ce a'a, ta ana cewa ruwa ya wanke wuri ko ba cuɗawa ya ba, da kawai in ka zura hannunka kai haka kai haka shikenan yayi. Har da aka su a mazhabar Shafi'iyya cuɗawa ba dole ba ne. Mu kuma a wurin mu cuɗawa dole ne. Da haka kenan fahimtar addinin dole sai an to shi wai shi kenan yanzu ana ƙoƙarin a fahimci ɗayan biyu ɗin nan, sai ka samu wani ya fito kul kamar aljanin buta, shi kuma sai ya kawo ma sabuwar fahimta ta uku, number 3. Wannan bai kamata a ɗaure shi ba, kamata ya a hukunta shi. Kawai kawai ya bullo mana wa'annan guda biyu din ba mu samu a samu matsaya a kan tukunna ba a gama ba, wani ya zo kawai sai ya nashi karatun na haul wazin zuwa na uku. Balaga kuma ita ma ba a gama ba, in aka fara ilmul bayan kafin a ƙara shi ilmul bayan an ko an yi sabon aji sai a tsallake sauran, sai a je ilmul ma'ani a sani sanawi, ba a gama ilmul ma'ani ba to an yi jarabawan tattam sai a tsallake, sai a tafi aji uku sai a fara ilmul badi' kafin a gama ABU ta rubuto jarabawa sai a tsallake. Da haka balaga ta duk tsallakewa ne, nahwu ma da an tsallake, sarfu ma da an tsallake, komai ma da an tsallake, kuma sai can sai ya dawo ya ce to shi fa yayi haya Islamic, wallahi ku tsaya, ai abin da Allah yake nufi a nan wurin, kai zaka faɗa mana abin da Allah yake nufi tun shekara 1400 da akwai ganganci a cikin al'amuranmu. To san sai ka ji ya fara ai malaman fiqhun nan, wanda wallahi a lokacin da malaman suke sai ya riƙe tawada, kutun tawada na malamin fiqh bai sai ne da kun kutun tawada ba, ya ma sai ya matso kusa. Amma in shi ne zai kalla ko ya ce eh to ni duk da yake malamai sun ce kaza, amma ni abin da nake gani kaza ne. Wallahi so simple. Eh duk da yake dai su a wurin malikiya sun ce kaza, kuma a wurin shafi'iya sun ce kaza, amma gaskiya ni yadda nake gani kaza ne. Allahu akbar. Kai sai ka ga wato waɗansu maganan in ana yi ko sai dai kai haka. Kawai ka kalli mutum, wallahi ba za ka iya ce komai. Domin wani abu guda shine a wurin musu, bari ku ji wani abu guda, a wurin musu jahili yana kada malami. Saboda shi malami yana ƙoƙari ya faɗa ne nassi, shi kuma yana rusa nassin ne, kai sai ka tsaya kai shiru. Amma in malami da malami ne sai a kawo nassi da nassi, sai ga kowa ya san darajar kowa. Eh sai a yi fahimta. Amma shi wanda za ka yi dinga rusa, na'am malam. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. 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 To insha Allah na rubuta dan waɗanda suka gayyace ni ne musu karatun a gamammiyan ƙungiya ta makarantun Islamiyya ta unguwan Dosa. Sun yi abu mai burgewa matuƙa.
Sun haɗa kai makarantunsu na Islamiyya, sun yi syllabus ɗaya, suna jarabawa ɗaya, suna sauka ɗaya, abin gwanin ban sha'awa. Shine suka haɗa wannan, suka tara malaman makarantun, aka yi musu karatu. Limamin Sultan Bello ya musu karatu da safani, na je ne musu da azahar. To insha Allah kuma ne sun ce a rubuta a shafi 12, 10 zuwa 15. To na rubuta mun shafi 12, don abin shafi 15 ba zai isa ba, abu ne da yake buƙatar shafi 100. Amma dai da akwai an rubuta musu ɗan dai anasir shafi 12, wanda kuma za a iya faɗaɗa shi ya kai shafi 100 insha Allah. Za mu samu dama in Allah ya yarda na faɗaɗa rubutun, kuma a yi isasshen photocopy ɗin shi, a yi karatun a nan, a raba wa ɗaliban ilimi insha Allah. Jazakallahu khairan. Na'am, ina jin kun ji abin da malam yake cewa ya kamata a yi karatun a nan, in Allah ya yarda za a yi shi. To ya kamata mu fahimci wannan, mu fahimci wannan. Malaman fiqhun nan da kuke gani, makarantar fiqhu makaranta biyu ce, da akwai madrasatu ahlin ra'ayi, da akwai madrasatu ahlil asar. Da akwai ahlul ra'ayi, su ne mazhaban Hanafiya. Na'am, alaikum assalam. Ai musu da Ingilishi, su ba sa jin Hausa, ai su Hausawa ne, kace na ce shi ba Hausa ne. Shikenan, la ba insha Allah. A fiqhu da muke magana a kai makaranta biyu ce, da akwai madrasatu ahlul ra'ayi, su ne mazhaban Hanafiya, Abu Hanifa. Da akwai madrasatu ahlul asar, makarantar ahlul asar, imamuha al-imamu Malik wal Imamu Shafi'i wal Imamu Ahmad. Dan haka shi yasa tsarin fiqhu na mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya suna kama da juna, dan su ne ahlul asar, su ne ɗan qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih. Mazhaban ahlul ra'ayi kuma su ne mazhaban Abu Hanifa, su suna fahimtar nassi ne sai sun kawo maganar malamin su, sai su fitar da ka'ida a ƙarƙashi. Su ko mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya sai sun kawo Qur'ani, hadisi, sai su fitar da ka'ida a ƙarƙashi. Dan haka idan ka kalla sai ka ce fiqhun Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya fiqhun sunna ne. Da dama sai wani ɗalibi ya ce kai da Allah kuna mana risala a kawo fiqhun sunna. To ita risala fiqhul bid'a ce? A'a, dan Allah, risala fiqhul bid'a ce? Mai risala ya wallafa risala hijira tana da shekara 321, 328 kai ya wallafa risala, hijira da shekara 328, da wallafa risala shekara 1000 da nawa kenan, da 100 da wurin goma sha ko da goma ko shekara 1110 da wallafa risala. Don haka in za mu fahimta fiqhun nan na malaman nan namu shine fiqhus sunna. Eh, ba wai ina cewa littafin fiqhus sunna bai da kyau ba ne, amma abin da yawanci muke ɗauka yawwa fiqhus sunna ya samu, yawwa to madalla, ai wa'ancan kaga fiqhul bid'a kenan, ba haka ba ne. Wannan karatu na malaman mu fiqhus sunna ne, karatun su na sunna ne. Iyaka dai ko da yaushe kamar yadda na faɗa haɗa zu, idan ka ga wata magana ta fiqhu ta saba wa Qur'ani da hadisi, kar ka zagi fiqhu, kar ka zagi malamin fiqhu. Kana iya cewa eh malamin da ya faɗa ne ya kuskure tunda ba annabi ba ne, amma ka ce to ai kai tsiyar fiqhun kenan, tsiyar ka ne. Yawwa, a'a, ba dai ka zagi fiqhu ba ko ka zagi malamin fiqhu. A'a, ana iya samun kuskure ƙwarai, ana iya samu, eh ƙwarai da gaske, ƙwarai wannan babu shakka, babu ja akan wannan. Sai haka duka fiqhun nan na malaman mu fiqhus sunna ne, al-mabni ala al-kitabi was sunnati wa ijma'il umma. Duk fiqhun da ke cikin Malikiya, Shafi'iyya ba ya saba wa ijma'i abadan, ba sa saba wa ijma'i. Ijma'i kuma dole sai an gina shi akan Qur'ani ko hadisi sannan yake zama ijma'i. Haka wa'annan matsaloli ne wa'anda ya kamata mu sani. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi zai sanya mai fiqhu ya fahimci addini. Kar ka ce sai da Allah in dai ka iya nahawun nan da sarfun nan, to ai da hadisin da aka kawo zaka iya fassarawa.
Anya kuwa duk hadisin da aka kawo sai ka fassara? A'a, wallahi da akwai matsala. Eh, da akwai matsala babba. Na taɓa ba ku labarin yadda wani malami ke ba mu labari, wani bawan Allah matashi ne jini a jika, ya tashi ya ce duk ma auratayyan da ake a da duk zina ne kawai, ba aure ba ne. Aka ce aka rama kallah su kuma daga ina ka samu? Ya ce to abin da in an zo ɗaurin aure uban yarinya ba zai ba da ta ba, sai dai ce ƙanin shi ya ba da ta, ko abokin shi ko limamin su ko wani nashi. Ai wannan aure wai bai yi ba. Aka ce akar maka Allah dan ne aure bai yi ba? Yace annabi ya ce alwala'u la yuba'u wa la yuhabu. Ai walittaka ba a sai da shi, ba a kyautan walittaka. To ka ji dalili, ita wannan walitakan na aure ake magana ko walitakan bayi? Na bayi fa ake magana. Duka waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mu duba, mu yi wa malaman mu adalci. Ba za mu iya yin abin da suka yi ba, Allah ne ya zaɓe su ya ɗora su a kanmu. Allah ne ya fifita su a kanmu. Babu abin da za mu illa mu riƙe Alƙur'ani da hadisi akan fahimtar magabatanmu na ƙwarai. Ba malamin da baya kuskure ƙwarai da gaske, amma mu sani cewa ba za ka iya kawo sabuwar fahimta a addini wanda magabata ba su fahimta ba. Wannan ka haƙura kawai. Eh, a ci gaba da karatu da dangadan, duk abin da kake nema za ka samu, yana nan a cikin littafi. Eh, ba a je karanta ba ne, amma yana nan za a samu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Annabi ya ce duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi to Allah zai fahimtar da shi addini. Wa sami'tu rasul.